Ga wani labari mai dogon zango, labarin ɗan Legas. Wani bawan Allah ne mai suna Shitu, ana masa laƙabi da Shitu ɗan Malam, wato ɗan Malam. Ya kasance baya jin magana. Ku bibiye mu a cikin shirin mu, saboda labari ne mai dogon zango. A nan ne za ku ga yadda Shitu ɗan Malam ya yi zama da mutanen zamaninsa a ƙarni na 1110. Kai tsaye ga kaɗan daga cikin labarin.
Salamu alaikum, uwar gida, ina yaron nan ya je ne? Malam, tun safe ya fita har yanzu bai dawo ba. To, Allah dai ya shirya mana wannan yaron tunda baya jin magana. To, Malam, amin ya Allah. Ai, zai dawo ya same ni tunda baya jin magana. To, ya kamata dai in an girma a san an girma. Munafinci dai ba abin yi ba ne. Sannunka da dawowa, sarkin yawo, daga ina kake yanzu? Ehem, na ga dai yawon ma iyawa ne. Kai, tukuna ma in tambaye ka. To faɗi na ji, yanzu yanzu in kafto ma amsa. Na ji kana cewa in an girma a san an girma. Da wa kake ne? To, ni dai na ce munafinci ba abin yi ba ne, kuma banda abinka, ai duk wanda ya tsargu to da shi nake.
Subhanallahi, iko sai Allah, Allah ka shirya bawanka. Amma mai kallo, ko kaɗan kada ka yi mamaki akan abin da wannan yaro ya aikata. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da ya aikata a wancan zamanin. Abin nasa ba iya gida ya tsaya ba. Ku bibiye mu a cikin kashi na biyu. Nan za ka fahimci abin da Shitu ɗan Malam ya aikata a wannan zamani abu ne mai ban mamaki. Sai mun haɗu a cikin shiri na gaba, da fatan na baku lafiya.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙarawa da mu sake sabo zai iso gare ku. Mun gode.